أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis. Ya yi daidai da 24 ga watan Rajab, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wadda ya yi daidai da 14 ga watan 1 miladiya 2026. Na? Ok, yau 15 ne? Wannan kuma 25. 25 ga watan Rajab, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. Ya yi daidai da 15 ga watan 1 miladiya 2026, wadda muna haɗuwa wannan masallaci na Masjid Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma yau za mu tashi kan darasi na 52 a cikin wannan littafi, wanda muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Kuma wannan zai zama babi da za mu tashi kan babi da malam ya buɗe, babu sufufi, babi da zai magana akan sahu. Dai muna nan muna ta bibiya, muna jin malam, mun yi maganan kiran sallah, mun yi abin da ya shafi fuskantar alƙibla da sauran abin da ke da alaƙa da shi da sauransu. To yanzu me a gaba? Bayan an zo an yi alola, in an yi alola an taho masallaci, an zo an fuskanci, an zo sallar, me ne za a yi na biyu? Shine fuskantar alƙibla. Daga fuskantar alƙibla kuma fa sai abin da ya shafi ta da iqama da shiga sallah. To shi yasa har yanzu malam ba mu shiga sallar ba, muna nan dai muna bibiyan abubuwan da sallar ke da buƙatuwa zuwa gare ta ne. Daga wannan sai babul Imam, sai shi liman ɗin yaya limancin yake, wadda shi ma a sa abubuwan da ya shafi mai liman ɗin da kansa. Sannan himala ya ce babu sifatu salatin nabi sallama. Sai da ya gama wannan duka mai sai ya ce babun siffan sallar manzon Allah tukuna, sai mu fara magana akan sallah. Duk wannan sharan fage ne akan sallah. Yanzu ba har yanzu dai ba mu shiga sallar ba tukunna. Sallar tana nan a gaba, muna ta tafiya ne tukunna. Za mu je mu shige ta tukunna, ko ta yiwu kamin Ramadana mu shiga mu ɗan yi fara, ko kuma in kuma ta kai bayan Ramadana shine Allah ya dai rufa mana asiri. Malai ce wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: sawu sufakum fa inna taswiyat as-sufufi walil Bukhari min iqamati as-salah iqamatu as-salah walau iqama walahuma as-salat wannan walil Muslim tamaman. Wannan hadisi na Anas dan Malik, idan Allah su tabbata a gare shi, mai hidima wa manzon Allah ya su tabbata a gare shi, yake cewa manzon Allah ya su tabbata a gare shi ya ce: ku cika sahunku a cikin sallah, fa inna taswiyatu sufufi, lalle cika sahu, lil Bukhari, Imam al-Bukhari ya kadaita da iqama, yana daga cikin cika tsayuwa akan sahu, cika sahu yana daga cikin me lahuma kuma mai sala. Imam Muslim kuma ya ce tamamus sala, cikan sallar ma kanta me sai in mutum yayi sahu ne sallar take cika. To meye ne abin da ke da alaka da sahu da kuma maganganun da manzon Allah ya yi akan sahu da abin da yake cikin sa da sauransu? Za mu ji maganganun da malamai suka yi game da abin da ya shafi sahu da kuma abin da ya shafi daidaita sahun kansa da cika sahun da kuma abin da ya dace a yi akan sahu shi, saboda sallar tana da alaka da cika sahu a cikinta. In ba sallah ba, ai ba za ka zo ka jera ka faɗa da wanda kake gani ya haife ka, ya yi jika da kai ba. Ba za ku zo ku haɗa ƙafa ba ku jeru. In ba gaban Ubangiji ba, ba inda za a yi da wannan. In ba gaban Ubangiji ba, wanda za a zo a ce me liman kuke bi dole, In kun yi, in yayi ruku'u ku yi, in yayi sujada ku yi, kuma dukkan ku kuna koyi da shi ɗaya ne, mutum ɗaya ne, komin yawan ku. Kaga in ba bauta Allah ba, ba inda ake wannan. To kaga duk wannan na daga cikin tsari na musulunci da kuma cikan addinin musulunci ke gwadawa, abu ne mai tsari, abu ne mai bin shugabanci da kuma biyayya da alaka da abin da ya shafi shugabanci. Wannan hadisi ya zo magana akan sahu da kuma cika sahun da daidaita shi, saboda mimma yaliqu bihi, saboda abin da ke da alaka kuma me da sallar da kuma abin da ke da alaka da cika sahu. Tamamus sala ai kamalus salati, cikan sallar da me a ce ta yi kyau. Wane ya yi wanka, ya sa riga, ya sa babban riga da komi, kuma sai bai sa hula ba. Me za a ce? Aga adon bai yi ba. Amma in ya kawo hula ya sa, duk da hakan aka gani sai a ce to ai ga yanzu Sarkin Bauchi ya yi wanka, ya sa riga, ya sa babban riga da komai, sai ya sa hula. Sai a ce ka yau dai wankan nan bai yi ba tukunna. Amma in ya kawo rawani yayi ba, sai a ce to yau kuma lalle ya cika, ya fito a daidai adon da ake buƙata. To shine me ake nufi, kaga cikan adon kenan. To ita sahun sallah yana daga cikin abin da ke cika sallah, ke gwada adon sallar ta cika kuma sallan ta tsayu inda ya kamata da sauransu. Ay amara nabi sallallahu alaihi wasallam taswiyi sufufi, ay iqamatuha wa tahdidiha. Manzo Allah ya umarni ami ayi a tsaye da sahun, a cika ta, kuma me a kiyaye ta min a'waji wan kalil, da abin da yake kar a bar kofofi, a bar mai gaba wanda suke mai, a bar hanyoyin da mai shedan zai samu dama ya dinga kai kawo yana bata sallar mutane. Wa akbar anna zalika min tamamis sala ay mi makhamilatiha, yana daga cikin me cikan sallar a samu sahu. Yanzu sallar da aka yi ta an cika sahu, an daidaita, an yi abin da ya dace a cikin sallah, to lalle mai a sahun, to sallar za ta fi lada sama da inda ba a cika sahu ba. Duk sallar da aka yi ta an cika sahu, an daidaita, to yana daga cikin abin da mai sallar za a samu lada sosai sama da mai sallar da kuma aka yi ta ba a cika sahu ba. In sallah ba a cika sahu inda ya kamata ba, ba yin da ake so a sallah aka cika sahu ba, to sallar in da a samu lada 27 ko da 5, to ba za a samu wannan ladan ba sama da wanda in suka cika sahun za su samu a ciki. Saboda na daga cikin me manzo Allah ya ce daga cikin cikan sallah da kyautata ta shine sahu. Mala ya ce awwalan fi hadisi dalilun ala mashru'iyyati taswiyat sufufi wa taswiyat taqa'a ala muhadarati ala hatta yakunu as-saffi mustaqiman. Sannan hadisin na tabbatar da dalili cewan cikan sahu da daidaita shi na daga cikin sallah, hatta ya yakuna saffu mustaqiman la awajan, ya zama sahun ya tsayi daidai, bai karye ba, bai zama ya kauce ba. Li hadisin Nu'man ibn Bashir al-Ati, saboda hadisin Nu'man ibn Bashir zai zo mana a gaba da zai magana akai. Wa ala tasarir wa taqarub fi saffi, kuma ayi gogorin akai kawo a dai gogorin me a cika sahun ya zama an daidaita, an yi abin da ake buƙata a cikin sahu, abin da yake ciki, wa taqarubu da kusantan juna, wa itimamis saffi da cika sahun al-awwal fal awwal, ya zama an cika sahun farko tukun sai a cika sahu na biyu, sai a cika sahu na uku. Amma sahun gaba bai cika ba, ka zo a fara sahu na biyu, a'a, bai dace ba. Dole sai sahun gaba ya cika, sai a fara sahun na biyu, sai a je sahu na uku, da haka da haka ake cikawa. Amma a zo sallah kowa ya tsaya inda ya ga dama, a'a, wannan ba sallah bace. Wannan baya daga cikin abin da ya shafi sallah da abin da ake buƙata a yi a cikin sallah. Lima rawa Muslim an Jabir bin Samra, saboda Imam Muslim ya rawaito da Jabir bin Samra qala qala Rasul sallallahu alaihi ala tasaffu kama tasaffu al mala'ikatu inda rabbiha, shin ba za ku yi sahu ku daidaitu kamar yadda mala'iku suke tsayuwa su yi sahu gaban Ubangiji ba? Wa kaifa tasaffu, qulna, sai muka ce wa kaifa tasaffu al mala'ikatu inda rabbiha, to yaya mala'iku suke tsayuwa suke yin sahu a gaban ubangijinsu, inda rabbi, a gaban ubangijinsu? Fa qala yatimmul safful muqaddami wa yatasawwaru fi saffiha, kuma me sahun gaba suna tsayuwa kuma su daidaita akan sahun, sannan sai kuma sahu na biyu sai ya ci gaba da me abin da yake koyi da abin da yake na gaba, haka suke yi mala'iku. Wa min at-taswiyi aidan wasal as-saff al-muqti, sannan yana daga cikin cika sahu, in ka zo ka samu an fara wani sahu bai cika ba, an bar wani waje, to sai kai ka cika shi. To yana daga cikin me daidaita sahu. Kamar yadda ya zo manzo Allah ya ce duk wanda ya zo ya samu sahu an dan bar gefe kaɗan ya cika shi, sai Allah ya cika masa ladan shi. Wanda ya yanke sahu kuma sai Allah ya yanke shi daga sallah, sai zama mai ba zai samu sallar ba, ba zai samu lada da yawa a ciki ba. Shi yasa dan cika dan gurbi gurbi na sahu da kake gani ake yi yana daga cikin abu ne mai Mafi mahimmanci da mutane kamata su kula da shi a ciki da sauransu. Li hadisi bin Umar inda Abu Dawud: man wasala saf wasalahu Allah wa man qata'a safu qata'a Allah. Kaga mai hadisin Abdullahi dan Umar ya zo cikin Sunan Abi Dawud, amma nan Albani ya ce hadisin ingantacce ne. Yake cewa wanda ya yanke sahu, manzo Allah ya ce, wanda ya cika sahu ya sadar da sahu, manzo Allah ya ce Allah ya sadar da shi da rahamarsa da buwayarsa da kuma da albarkar da ke ciki. Wanda kuma ya yanke sahu, sai Allah ya yanke shi, a yanke shi daga rahama ne, a yanke shi daga sallar ne, ko wani abu. Kaga dai abu ne da yawa. Amma duk inda za a yi, kar ka taba yadda a ce kai ka kauce masa sahu, baka shiga cikin sahu ba. Shi yasa manzo Allah hadisi ya ma ya zo ce, hadisi manzo Allah na gwadawa wani ma wanda za mu zo mu karanta gaba. Manzo Allah ya ce wanda yi sallah a bayan sahu ba a cikin sahu ba, to shi ma bai da sallah. To kaga matsala ce a ce mutum ka zo ka yi sallah baka da sallah, to bai dace ba, bai dace a ce mutum yayi ba. So wannan hadisin walahu shahid min hadisi Anas indahu anna Rasul sallallahu alaihi qala: atammu as-saff al-awwal alladhi yalihi, fa in kana naqisun falyakun fi as-saff al-mu'akkad. Manzo Allah yake ce daga Anas dan Malik, ku cika sahun farko, sai wanda yake biye masa baya. In ya zama na gaba akwai fili, to sai a cika shi wannan, wani ma ya zo ya cika wannan sahun, abin da yake cike da sauransu. To yaya ake sahun? Ana fara sahu ne daga saitin liman. In ku kai kadai, in ku biyu ne za ku yi sallah, to ma mu zai tsaya gefen hannun hagu ne, ai hannun daman ka zai tsaya, hannun daman ka zai tsaya. In ku uku ne, to suna bayan ka, su za su tsaya a bayan ka ne, kuma tsaya bayan ka nan za su saka tsakiya haka. In wani ya zo zai tsaya ta hannun dama ko zai tsaya ta hannun hagu, duk inda ya tsaya ba matsalar komai a ciki. Duk inda ya tsaya a dai a fara daga saitin liman. In an cika hannun dama yayi, in an cika hannun hagu yayi, ba dole ne sai an cika hannun dama ba. Wani kuma za ga in ya shigo masallaci yana zuwa kawai in ya zo sahu sai ya fara tsaya a gefen hannun dama, wai ba zai tsaya gefen hannun hagu ba, zai tsaya tsakiya ba. To wannan ma bai dace ba. In an zo sahu, to ba a fara sahu kawai a ce ba za a fara daga hannun dama ba, a'a, ana farawa ne daga saitin liman, sannan sai a cika kowane gefe ya cika, ba matsalar komai a ciki, sannan sai a fara. Shi yasa a Malikiya in ka zo ka samu masallaci ya cika ko ina ba inda za ka yi sahu, me yake akwai a kanka? Suka ce ma za ka iya ka zo ka tsaya ka jeru da liman ne, saboda kar ka je ka yi sallah a gefe, saboda manzala ce la salata liman faridis saf ilmi illa bis saf, babu sallah ga wanda yake ya keɓance ne wajen da baya ba sahu ba, ya je sallah shi kadai, yayi sallarsa shi kadai a cikin sahu, ya koma gefe, to babu sallah. Manzala ce bai da sallah. Saboda haka, saboda zafin wannan suke ganin in ka zo sahu ma ya cika ko ina a masallaci babu inda zaka tsaya, suka ce to sai ka zo ka jeru da liman, ka tsaya a gefen hannun damar liman, kai sallah da shi, kuma ba komai, sallar ka ta yi. Kuma wanda me in ka je wajen da akwai ilimi irin wannan kai ba matsala, amma wajen da ba ilimi kuma ba za ka je ka yi shi ba, saboda ana dubawa kar ka je ka yi abin da za a karyata Allah da manzansa. Shi yasa Sayyidina Ali yake cewa me haddisin nasa bima ya'rifun aturiduna an yukadhiba Allah wa rasula. Ku gaya wa mutane abin da suka sani na ilimi, kar ku je kuna so ne ku a karyata Allah da manzansa ne. Saboda yanzu in ka zo kai zai ce a ƙarya ne wannan magana, kawai zai karyata ka. To kaga wannan matsala ce daban. To amma a yi ƙoƙari in an karantar da al'umma, shi yasa al'ummar mu muna da buƙatuwa zuwa ga karantarwa har yanzu. Wallahi yanzu ne aka kamata a karantar da al'umma. Al'umma suna da yawan da duk yawan da kake gani da komi, wayewar duniya da aka yi da komi, to amma suna kan jahilci sosai na addininsu. Ya arifuna hada me sun san rayuwar duniyar su ne, wa hum anil akhirati hum ghafilun, game da lahira kuma sun gafala da ita. Da yawa mutane wallahi ba su san addini ba. Wani zaka gan shi da shekarunsa da komi, amma wallahi bai san komi a addini ba. Wani abun in aka ma in yayi sai ka sha mamaki, abin tausayi zaka ji. Wani tambayan ma in aka ma shi sai ka ji mamaki. Ba za ka gane haka ba sai kana barin gari, kana tafiye-tafiye da sauransu. Ka ga inda mutane suke sallah, ka ga inda mutane suke ibada, ka ga inda mutane suke ɗabi'unsu na rayuwa, sai ka sha mamaki, ka gane cewa kana cikin ni'ima da falala in kana da karatu da sauransu, in kana zuwa wajen karatu da sauransu. Wallahi wani lokaci nakan duba cewa wanda Allah ya masa nasibi na ilimi na addini ya zama yana koyarwa ko a yayi ne, to wallahi yana da ni'imar da duk duniya ba wani ni'imar da ya fi wannan sama da komai in ya tsaya kiyaye dan Allah. Tunda har yanzu misali Za a iya a zo a zanna a saurare ka, a ji abin da za ka faɗa, kuma an ba da amanna ga abin da za ka faɗa, cewan al'umma sun yadda cewan wannan abin da su za ka zo ka gaya musu tsakaninsu da Ubangiji sun yadda za su yi aiki da shi. To akwai me amanan da ya fi wannan? Mutane sun yadda sun ɗebi amanan addininsu sun baka. To me ya kamata kai? Kai ƙoƙari ka gaya musu gaskiya, kai ƙoƙari ka ɗora su akan abin da yake daidai. Amma in ka ɗora su kan ɓata da sauransu, ka faɗa cikin fitina da sauransu. Amma babu ni'imar da yafi komi a rayuwa sama da ni a ce ka ɗora mutane akan abin da yake na addini na daidai, wanda za su tsira a nan duniya da lahira. Hayaniya da raddi da komi ba shine addini ba. Al'umma a sa littattafai a ta karantar da su addini, a ta karatu kawai, a ta karatu kowane lokaci, a ta karantar da mutane. Ko wannan karatu da muke sati sati, sai wani yana ga kamar yayi yawa. Ana karatu sau biyu ne ina sati ana, wasu sai suna ga kamar yayi yawa. To akalla ana da buƙatuwa kullum a ce akwai karatu. Kullum kana da buƙatuwa mai. Shi yasa zuciya da gangan jiki tana da buƙatuwa zuwa ga ilimi sama da abin da za ta ci ta sha. Saboda abin da za ta ci ka sha, inin ka duka za ka ci abinci sau uku ko sau huɗu. To amma ita zuciyar da gangan jikin tana buƙatuwa zuwa ga ilimi a kowane lokaci sama da wannan abin da kake da buƙatuwa na rayuwarka da sauran. Tana buƙatuwa zuwa ga ilimi sama da komi take buƙatuwa a kai. Saboda me? Saboda ɗan adam in babu ilimi yana cikin fitina da sauransu. Rayuwarsa ba za ta yi daɗi ba, rayuwarsa ba za ta zama mai akan tsari ba. Rashin ilimi sai jefa cikin fitinar da bai taɓa tunani a rayuwarsa ba. An zo an rubuta abu, an ce kar a tsaya ana, baka sani ba, baka san karatu, sai ka zo ka tsaya. To rayuwarka ka jefa ta cikin fitina, babban fitina. Wani zaka gani, bari ta manta, na ga wani sun shigo gari, sun zo sun sauka a Wunti a mota, za su tafi Soro, daga wani waje suka fito. Shi tun da yake bai taɓa shigowa cikin gari ba a rayuwarsa. Saboda haka mashinan nan da kekunan da mashina da motocin nan da kake gani, in an zo za a tsallaka hanyar, a razane yake, a razane yake da su. Duk da ba shekaru da shi bai fi shekara 10 ba, amma a razane yake da su, bai ma taɓa ganin su, bai taɓa ma alaƙa da su ba. Ka gane, akwai wani yana cikin ni'imar da yana cikin jejin da shi yana jeji ne, yana ganin ni'imar da yake ciki da kwanciyar hankali ya fi masa komi. Amma kai in ka je ka gan shi, sai ga abin tausayi. Kai kuma kana cikin ni'ima na ilimi da sauransu. To wallahi ba bala'in ba mai ni'imar da yafi wannan, ka san addinin ka. To kaga wannan yana daga cikin abin da me in mutum ya zama baya da alaka da addini, to yana cikin fitina da sauransu. Imam Shawkani ya ce bi sanadi Muhammad bin Isma'il al-Anbari huwa saduqun, qultu dhakarahu fil Khulasa annahu wasaqahu al-Khatib ibn Nabi. Yu'khadhu min qawli fa inna taswiyat as-suhuf min tamam as-salah, ay at-taswib taziduha fi as-sawab ath-thalath, ay cika sahu kamar yadda muka faɗa tana ƙara sakamako a cikin sallah. Cika sahu da za a yi yana ƙara samun ƙara mai a samu daraja da lada a cikin sallah. Wa tarkuha la yaqdahu fi sihhatiha, amma barin sahu ba a ce sallar ta yi ba, a bata ci bata yi ba, amma sallar ta yi, amma me akwai naqasu a cikin ta, akwai naqasu. Gaira anna fihi wa'idan, sai dai kuma akwai azaba a cikin ta, kama sayati wallahu alam, kamar inda zai zo gaba za mu yi magana akai. Wanda ba su cika sahu, mai manzon Allah ya faɗa akai, kuma meye ne abin da ke ciki na rashin cika sahu, duka za mu ji. Ai manzo Allah buka su tabbata a gare shi duka yayi bayani wadda ba sa cika sahu me za su faɗa ciki, kuma meye ne abin da ke ciki na fitina. Na'am. Sai mu je hadisin mu na gaba. Duk da wannan a nan akwai bambanci da asalin abin da yake ciki na wannan littafi da kuma shi asalin umda din, akwai taqdimi da ta'akiri a cikin hadisin da sauransu. Hadisin Anas na gaba shine wanda yake mai a asali a jerin umda, amma a nan kuma ya dawo da shi hadisin Anas din shine a nan, amma za mu karanta sai mu zo kuma mu ji abubuwan da yake ciki kowanne insha Allah ta'ala. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna jaddatuhu Mulaika da'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyat'ama sana'an lit'amin sana'at lahu fa akhala minhu thumma qala ay akwai hadisi na manta mun tsallake hadisi ɗaya. Wa an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam هو للمسلم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسوي صفوفنا حتى كأنما يسوي به القده حتى رأينا أنا قد ألقنا عنه. ثم خرج يوما فقام حتى كاد يكبر، فرأى رجل بادر صدره من الصف فقال: عباد الله، عباد الله، ولهما لتسون صفوفكم أو ليكالفن الله بين وجوهكم. Wannan hadisi na Nu'man bin Bashir, yaddan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzon Allah buka su tabbata a gare shi ya ce, a wani ruwaya yake cewa, ruwayan Muslim yake cewa manzon Allah ya kasance yana jera mu mu yi sahu, mu zo yakan mana magana mu gyara sahu mu yi kaza, kamar yadda yana ganin mu ne yana mana magana kullum kullum, har sai da ya ga cewa mun riga mun fahimci inda ake daidaita sahu da komai. To sai manzo Allah ya bar magana, in ya fito ko sai me, in an yi iqama ko sai juya ya kabbara. Sai wata rana manzon Allah ya fito, har yayi niyan yayi kabbara, sai ya ga ƙirjin wani yayi yo gaba, saboda manzo Allah yana gani ta baya kamar yadda yake gani ta gaban a sallah. Manzo Allah na gani ta baya kamar yadda yake gani a gaba. Wasu suka ce ma ko ina man yana tafiya yana gani ta baya kamar yadda yake gani, amma dai asali maganganun malamai suka yi, yana gani ta baya kamar yadda yake gani ta gaba in yana a wajen sallah. Haka manzo Allah yake. Manzo Allah ne kadai ke da wannan, ba wani shehun da ke da wannan. Saboda haka kake ganin shehu ma, wasu shehunan suke cewa in kana tafiya da shehunka to ka zama kana gabansa inda daddare ne, a gabansa kake da daddare, inda daddare ne kana gabansa, ko me ma in rami ne ma kai ka fara faɗa dan ya gani kare dan ya kare ya faɗa ciki. In kuma da rana ne ba kana bayan shehunka ne, kar ka yadda ka wuce gaban shehunka. To kaga wannan magana ne da bai damuwa ne. Yake cewa manzo Allah da ya ga mun fahimci haka, sai ga har ya yi kabbara, fara'a rajulun badara sadrahu, sai ga wani ya turo kirjinsa gaba, min as-safi, cikin sahu. Fa qala, ya manzo Allah ce: ibadallah, bayin Allah. Kaga mutum ɗaya ne ya laifi, amma manzo Allah sai ya magana duka. Sai ce: la tasawwunna sufufakum, lallai dan ko ku cika sahunku duka, ku daidaita sahunku, aw li kalifanna Allahu baina wujuhakum, ko kuma Allah ya saba zukatanku, ya zama zukatanku Allah ya saba, ku zama baku da kwanciyar hankali, ku zama musulmi da musulmi ba su da kyakkyawan fahimta tsakaninsu. Wannan shine fitinar da muke ciki yanzu. Musulmi ne Ahlus sunna da komi, amma mai yana gaba da ɗan uwansa, baya son wani ya ga wani ya ci gaba. Musulmi ne ɗan uwanka musulmi ne, amma me kuna kan milla ɗaya, yana ganin shi Ahlus sunna ne, kai ma kana ganin shi kai ma Ahlus sunna ne, amma yana gaba da kai sama da wanda yake ɗan bid'a, wanda ke koda ma kafiri baya gaba da shi irin wannan gaba. Kai zai iya ƙoƙarin ma zai iya ɗauki rayuwarka ma. To duk wannan na daga cikin fitinar da muke ciki. Fitinar da muke ciki kenan wannan. Allah ya rufa mana asiri. Wannan hadisi na Nu'man bin Bashir, Nu'man bin Bashir bin Sa'id bin Sulayb al-Anfari al-Khazraji, huwa wa abuhu sahabiyyin, dukan su shi da mahaifinsa sahabbai ne. Wulida amul hijra, an haife shi shekarar da aka yi hijira, manzo Allah ya hijira shekarar aka haife shi. Ya zanna a garin Sham, kuma an ba shi shugabanci a garin Kufa. Ya bar an kashe shi a shekara na 50 bayan hijirar manzo Allah aka kashe shi ma kai. Nu'man ibn Bashir kuma cikin sigari sahaba shine wanda manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya kai mahaifinsa Bashir ya ba da, ya ce zai yi kyauta ma ɗayan ɗansa. Manzo Allah ya ce masa, ya mahaifiyarsa ta ce to ba zan yarda da wannan kyautar ba sai ka kira manzon Allah ya zama saida a kai. Da manzon Allah ya zo ya ce to duka ƴaƴanka ka ba su haka? Ya ce a'a. Sai manzon Allah ya ce to ba zai yi shaida akan zalunci ba, saboda haka kuma ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin ƴaƴayenku. Sai manzon Allah ya faɗi wannan magana. To duk wannan ba abu ne da ke gwada ma cewa abu ne mai girma sosai da kuma abubuwan da yake ciki da sauran abubuwan da yake da tafiya na addini da sauransu. Kuma shi addinin musulunci yana tafiya akan abin da yake na adalci ne akan komi. Babu addinin da ya ba da daraja da girmama yara da mata sama da addinin musulunci, wallahi babu shi. Ba wani addinin da zai zo ya ce wai ai shi zai ba da falalan darajar mata da kuma darajar su komai, babu shi. Wannan babu shi. Wannan na daga cikin abubuwan da yake munanan abubuwan da aka ce Yahudu suka ɗauko suke ƙoƙarin su yaɗa wa al'umma cewan gashi gashi su za su yaƙi, su suna yaƙan addini da sauran abubuwan da yake ciki da sauransu. Wannan ba daga cikin abubuwan da musulunci ya yarda da shi da sauransu. Wannan hadisi na Nu'man bin Bashir, manzo Allah ya ce la tasawwunna sufufakum aw la yakalifanna Allahu baina wujuhikum. Muslim ya rawaito yasaffu sufufa Hatta ka annama yasawwi bil qadai, kamar yadda muka karanta akai, ya ce ibadallah sahu sufukum. Ai wannan hadisin na tabbatar mana da me? Cika sahu da kuma barin sa akwai azaba da yake cikin sa, akwai wa'idi, shine azaban ne rarrabuwan zukata da za a samu. Sannan kuma me? Ba za a samu muwafaqa tsakanin mumuni da mumuni ba, ba za su zama lafiya ba. Kaga wannan ma fitina ce. Aw li kalifan Allah bayna wujuh ay wujuhakum wal muradu bil iktilaf al ittijah, shine me? Wane yana kaza, wane yana kaza, wane yana kaza, saboda ba a cika sahu. Shikenan sai wannan ya jawo mana fitina a rayuwarmu, mu faɗa cikin bala'i da muke ciki yanzu. Ko ina musulmi ne zai kashe ɗan uwansa musulmi, yana ganin ma daidai ne. Musulmi ne na idda ayi musulunci zai kama wani ya ce sai an biya shi kuɗi ya sake shi. Musulmi ne zai iya haɗa kai da musulmi a kashe wani ɗan uwansa, zai iya haɗa kai a cuce shi, zai iya haɗa kai a ci dukiyarsa. Babban abin da zai ba ku mamaki wallahi, da yawa da yawa da kake gani mutanen gwamnati suke sace-sace da sauransu, wallahi ba su iya gane wani abubuwan akwai kuɗi a waje kaza da waje kaza ba, sai ma'aikatan da suke kula da wajajen su suke buɗe musu kofan abubuwa. Wani da ka samu shi dama tun na ƙaramin ma'aikaci har ya je darakta ya zama komai, to ba abin da bai sani na hanyar kuɗi da ke shigowa ba da sauransu. Saboda haka zai amfani da daman sa ya ɗebi dukiyan al'umma ya tara, yana ganin burgewa ne. Ko jiya muna lissafin cewa wanda ya gama aiki garatucin shi me ya kamata a yi? A ɗauka a bashi don ya biya bukatunsa da shi. Asali dama ai wannan shine aikin abin da ya ko to ba a bashi ba ma har ya mutu. In ya je magana ya biya biya bi, sai a dan bashi dan 200,000. To 200,000 me za ta masa? Za ta sai abincin wata 2 ne ko 3? Kaga ba za ta saya ba. Ko ɗazu muna magana da wani fa ba ɗan harkan gona yake da kasuwanci, amma yana maganan cewa a gidansu inda suke in suka nika buhun masara kwana 10 ya ƙare. Kuma ba iya kaɗai fitowa ake ci ba, a ana cin wani abu da rana. To dan Allah in an ce buhu 10, buhu kwana 10 na ƙarewa, a shekara buhu nawa suke ci? Tsakani da Allah ka yi lissafi, buhu nawa suke ci? Eh? To kaga duk wata buhu uku, uku sau 12 nawa zai baka? Banda na rana. To nawa da aka biya cefane? Ka ce in ba Ubangiji zai riƙe wannan ba, waye ne shi? In ba Ubangiji ba wallahi ba wanda zai riƙe wannan. Ubangiji ne kawai ke iya riƙe wannan abu. To ka gane shi ɗan adam in dai na nan ya tashi ya tsaya abin da ya nemi taimakon Allah, Allah zai masa. To nawa ne suke iya riƙe yanzu? Nawa akwai wanda fa shi wannan buhun ma ba zai wuce kwana 5 a gidansa ba. To akwai wanda kuma shi buhun kwana 3 2 ne. To ya za ka yi da irin wannan? Ubangiji ne ke kula da su. Allah ya rufa mana asiri. To wannan sabanin zai faru, a samu ƙalubale allati yaqumu alaiha al-sam hatta yubayyana li annahu idha kana al-muwajjah kana ta'asan wa idha qarraba asaba. Kaga me? In ya zama kuna ba kwa kyakkyawan fahimta da mutane, to ba za ta samun nutsuwa ba da kwanciyar hankali. Laqad alima annabi sallallahu alaihi wasallam kaifa tasawwa sufuf. Manzo Allah ya koyar da sahabbai ya za su zai da sahu, hatta alima annahu qad fahimu, sai da ya fahimci cewa me sun fahimci yaya sahun yake. Fa wakkala taswibi ila ilmihi ghayra annahu yulahidhu lahadatan muqtabira. Sai dai manzo Allah sai ya ba su dama su ci gaba, amma me yana dubi da abin da ke kai kawo na yau da gobe su da su, yana ganin ya suke yi, ya riga ya fahimci, sun fahimci ilimin, to sai yana dubi yau da gobe yaya suke yin abin da ke ciki. Fara'a rajulun qad karaja sadarhu min as-saffi, sai ga wani kirjinsa yayi yo gaba, maimakon kirjinsa ya baya ga yayi gaba. Fatawa'ada alaihi ala adam al-imtisali bi amri an yakuna atharu sayyi. Kaga me? Sai manzo Allah ya gwada musu cewa akwai mummunan abu irin wannan abin da yake, ko su gyara ko kuma me a samu ƙalubale. Kaga nan an gwada musu cewa me, ko da manzon Allah bai gyara ba, kai da kake kusa da shi kaga yayi, ka gyara masa. Saboda in baka gyara masa ba, fitinar ba za ta tsaya kansa shi kadai ba, har kai za ta shafe ka. Saboda me? An ce dan zukatan ku zai sassaba ko fiskan ku ya saba. Baka ganin wani da kyakkyawan fahimta, in ya ganka zai ma mummunan gani, kai ma zaka musu mummunan. To ina nima a cikin sa? Kuna sallah sahu ɗaya da komi, amma ba kwa shiri, kuna gaba. To ina kake ganin wannan abin zai yi?
Kaga akwai ƙalubale. Kaga irin wannan bi an bi amri an ay sayyu fi muhtajihi, a cikin abin da ke kai, illa wa huwa liktilaful qulubi wal maqasid, zukata za su saba da kuma mai ake nufi da sauransu. Fa idza ikhtalafa al qulubu ikhtalafa al kalima, in zukatan ku suka saba, ai dole maganganun ku zai saba yau da gobe. Ba zai taba yiwa a ce ku yi gabar ku yi ba, zai saba. Wa idza ikhtalafa kalimatihim ja'ala ba'san bainahum, in ya zama kalmomin ku sun saba, to sai a samu me saɓani, ya samu me cutarwa tsakaninku. Babban abin da ake ciki ƙalubale yanzu, ko mu da muke ciki a wannan ƙasa namu na yankin arewa, babban abin da muke fama da shi a wannan shine matsala. Sai a ce ma mutanen North East suna gaba da 'yan South South, su suna gaba da mu, suna ganin a su wani dole su zanna cikin bayi. Mutanen arewa suna ganin mutanen kudu suna ganin cewa dole dai mu zama bayinsu, mu ma muna ganin cewa dole su zama bayin mu. Wani na alfahari da kaza, wani na alfahari da kaza. To shine ina za mu zanna lafiya? Wani in ya samu dama ya ce to dan yanki kaza ne, saboda haka dole ya yi mutanensa kadai, baya ɗaukan cewa shi dan Najeriya ne, saboda haka hakkin kowa na kansa. A'a, shi kawai damuwarsa biyar bukatarsa ta mutanen shi kadai. To ya za mu ci gaba? Shi yasa wannan ta'assubancin da bangaranci shi ya kashe mu. Manzo Allah dama kuma ya faɗa, ya ce ba zai gushe ba cikin al'ummarsa ana samun wannan ta'assubancin da bangarancin har zuwa tashin kiyama. Kuma shi ya kashe mu, shi ya mai da mu baya a wannan ƙasa tamu. Inda mun tsaya akan abin da ya dace, to da ba mu da ƙalubale. Amma rashin tsayawa da muka yi, to dole ne muna da ƙalubale yau da gobe. Allah ya rufa mana asiri. Kaga me? Wa kullu zalika uqubatun lahum ala tarki al-awamir rabbih wat tahjir ala ma'asihi. Duk wannan abun zai iya faruwa in muka bar daidaita sahu. Za mu iya fada cikin mun saba a umarnin Ubangiji ne ai da manzansa, to dole mu fada cikin wannan fitinar da ke ciki da sauransu. Wallahi iya wannan kadai in muka gyara, sai Allah ya iya gyara mana abubuwa daban-daban. Amma muka saba kan wannan, to sai mu fada cikin fitinar da ba mu san yadda za ta fita ba. Malai ce tambihu akil muslim, kai dan uwana musulmi, unzur wa fakkir ma atajihi anna ma waqa'a fil umur al islam fil ummati al islamiyya. Yace kai dan uwana ka dubi, ka yi tunani, ka ga meye ne yake faruwa a cikin al'ummar musulmi a yau, wa qabla al-yawm, kamun yau kuma, mai iktilafi kalima, na sabanin kalmomi, wa da'afatil mauna, da kuma raunin taimakon juna. Yanzu ba mu ganin cewa duk inda ake cutar da musulmi baka ganin cewa dan uwanka ne, haka na ganin dan kasa kaza ne. Saboda kai ma me ta kai ta kai ake gobaran bera. Eh mana, haka ne. Yanzu da muke ganin ana ta kai kawo, ana ta kai kawo akan abin da ke tafiya na addini da sauransu da komi, babu inda muke ganin kaga ana cutar da mutanen mu, ba inda muka iya. To shin gwamnan gari kaza da gari kaza da ake fitina da gari kaza da ba a fitina, shin shi wannan gwamnan baya ganin cewa shi wancan da yake ciki da gangan ya sa kansa ne a ciki? Ba zai tunanin wannan ya taimake shi ba. A kawai biyan bukatarsa shi kaɗai ne. Akan ɗan layi ɗaya da bai kai ya kawo ba, sai su iya faɗa a tsakanin su kan cewa ƙasa wannan jiha ta ce, wannan jiha na. Amma kuma in an bar su, kowa in aka bashi wannan wajen ba zai iya amfanar da mutanen wajen komin kankancin abu ba. Kawai dai a yi gaba ne kawai akan abu, shikenan. Mutanen ƙauyen kuma suna cikin fitina. Shine kawai. Kaga abin da ke ciki, wattabaghud watta'ahud, da gaba da ake ciki da mummuna abu, wa tabdil shatima, da kuma zagi da cin mutunci da ake yi, wal harbu at-ta'iha, da kuma yaƙi da ake ciki, wal istihlal ba'dahu li hurmati ba'd sababan at-taqalluf ala ta'didi dinihim, ala ta'limi dinihim wa a'radihim an hadi allazi man ittaba dammat lahu as-sa'adatu fi dunya balagha wal tamakkun fil akhirati bi dukhul al-jannati wan najati min an-nar. Kaga me? Duka wannan abin da ya faru, mun samu saɓani ne wajen tsakanin zagi da junanmu da gaba da muke yi, da kuma har ya kai muka je muka halatta jinin junanmu, muke yakan junanmu, muke ta kai kawo da shi. In muka tsaya kuma muka koma kan addininmu da komi, zai sa mu tsira a nan duniya, za mu samu tsira a nan duniya da kuma tamakkuni da abin da ya shafi mai tsira da shiga gidan aljanna da kuma tsira daga shiga wutar jahannama. Allah ya faɗi wasu sharuɗa cikin suratu, subhanallah, a cikin Qur'ani Allah ya faɗi abin da zai sa a samu tamakkuni.
A cikin abin da ya shafi suratul anzalnaha wa faratnaha, Allah ya faɗa cewa me akwai inda za mu samu tamakkuni da kuma zaman lafiya da komi, amma ƙa'ida Allah sai ce me ya abudunani la yushrikuna bi shay'a. Mu bauta wa Allah shi kadai, kar mu haɗa Allah da komi. Allah ya faɗa sharuɗa ne daban-daban daban cewa in an samu kwanciyan, in an samu wannan abubuwan an bauta Allah, to lallai al'umma za su samu tamakkuni, da su samu nutsuwa, walibaddilannahum min ba'di khawfihim ana amna, kuma za su samu nutsuwa bayan me tsoro da suke ciki da komi, za su samu zaman lafiya. Amma Allah ya sa sharaɗin me in sun bauta masa shi kaɗai. To kana ga nawa ne suke kiran wasu wanda ba Allah ba? Wani zai kashe kuɗinsa daga nisan duniya ya zo don ya ziyarci kabari, ya roƙi Allah, ya roƙi mai kabarin ya bashi wani abu. Abinda Allah ake roƙo sai ya roƙi wannan mai kabari. Wani zai ce ma Allah ya ba mu albarkacin wani, maimakon shi wani ya mutu, abin da yake buƙata a masa addu'an Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Amma ya ce mu Allah ya ba mu albarkacin wani, shi wani bai hana mu kansa mutuwa ba. Allah ya sauwaka. To duka wannan yana daga ciki. Malai ce ya ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ku al'umman manzon Allah, amma inna lakum an taf'alu an taf'u an taflu an taf'u aw tafakkiru fi sabab alladhi awqa'a fi zillati wal mahina. Malai ce ku zanna al'umma musulmai, ku zanna ku yi tunani, ku nutsu, ku duba, ku ga me ya jefa ku cikin fitina da kuke ciki da komi. To dole ku zanna ku yi tunani. Ba da an tabawwa'u aba'akum ahwajal izza, bayan da iyayenku suna cikin masu izza, masu nutsuwa, masu kuma ƙarfi da komi. Wa hukumar shari'a ashaba burhanin min az-zaman ghayr al-qalil, kuma sun daɗe zamani daban-daban suna cikin kwanciyar hankali da komi. Da wallahi in har gobe in aka je aka ce Sardauna a gaban kowa ya je gabansa ya faɗi, sai ya gane wannan nagari ne na gaske, da Sardauna da Sabuka Tafawa Balewa, sai ya gane cewa wallahi wannan mutanen kirki ne na gaske, shugabannin Najeriya. In ana faɗan su zaka ji cewa me tabbacin nagari ne su. To amma me yasa shugabanninmu yanzu ba su iya koyi da irinsu? Da muna da izza, muna da buwaya, saboda muna da wannan matsayi. Amma yanzu ba mu da izza, ba mu da buwaya, saboda me? Mun kaskantar da kanmu. Addinin ba mu ɗauke shi komai ba. Wanda suke shugabanninmu na arewa, addinin nan gwamnoninmu da sanatocinmu, addinin nan shi ya taimake su ka ci nasara da komi a rayuwarsu. Amma wallahi wani ma kunya yake a ce shi musulmi ne. Wani in ya je wani waje ma ba zai iya gwada kansa ya ce shi musulmi ne ba. Ya ce shi musulmi ne ma ba zai iya faɗan wannan magana ba, zai faɗa ba. Saboda me? Yana ganin abun kunya ne a kansa. Saboda ya ɗauki addinin abun banza, ba komi ba ne. Ya za mu yi mu tsira? Ya za mu ci nasara? Ya za mu yi mu ci nasara akan wannan? Muna kan wannan abubuwa, ba za mu taɓa cin nasara ba. Malai ce ya ummata Muhammadin, wallahi ma auqa'akum fi zalika illa a'rad min kitabillahi wa sunnati nabiyyikum. Ya ku al'umman musulmi, ba abin da ya jefa ku cikin wannan kaskanci da tawaya face mun juya wa Qur'ani da hadisi baya, mun juya wa addinin mu baya. Wallahi in muka dawo kan addinin mu muka tsaya akai, wallahi duk wani kaskanci da muke ciki ya kare. Shugaban ƙasa ne yanzu wallahi addini ne ya bashi dama ya ci. In ba dan addini ba wallahi ba zai ci ba. To amma yayi ma mai addini. To wannan muke so ku gane, yanzu addinin musulunci a ƙasan nan wallahi wanda suke kaskantattu, kiristocin da suke kaskantattu a ƙasan nan ma ƙananan ƙabilu, wallahi sun zama suna da izza da kuma daraja. Amma mu ba musulunci kuma ya faɗi ƙasa. To wannan shine illar da muke ciki. Yanzu da a ce wai a'a shi yana ganin shi kirista ne, zai fito ya ce dole ana kashe shi a ƙasar Najeriya. Duk abin da suka dinga yi a ƙasar nan ba wanda ya taɓa ce musu ƙala. Masallatai guda 40 ne da wani abu a Tafawa Balewa, da masallacin Juma'a guda uku, amma yanzu babu ko ƙwaya ɗaya, ko ƙwaya ɗaya babu. To ba wani musulmi da ya taɓa cewa kuma dole sai an tashi kiristocin wajen duka. Muna zanne lafiya, babu gidan musulmi ko ɗaya cikin Tafawa Balewa, kuma garin musulmi ne, amma ba wanda ya taɓa cewa ƙala.
Mun ci gaba. Gashi yanzu aka zo ma gwamna ya ɗauki sarauta, yadda kake ganin Sarkin Bauchi na da daraja haka ya ɗauka ya basu. Wannan ba me ba neman zaman lafiya ba? Nawa aka kashe a Yalwan Shandam musulmai, aka ɗebe wasu suka koma aka mai da su kiristanci. Ba gashi nan muna gani ba yanzu wani ɗan DSS ya ɗau ya sace wata yarinya daga Jigawa, ya je ya mai da ita kirista, ya aure ta, ya auren dole ba, ya sace ta ya tafi da ita can kudu, ya je ya zo ya dare ita Abuja, suna zanne da ita Abuja, ya mai da ita kirista kuma har ta aihu tukunna. Yanzu ne abin ya bayyana aka ba kama shi. Akwai wani musulmin da ya taɓa irin wannan? Nawa nawa ne motoci suke wucewa a Jos a tare a yanka musulmai a kashe su? Akwai musulmin da ya taɓa cewa za a ɗauki nasa? Akwai jihan arewa, duka jihohinmu na arewa, akwai jiha ƙwaya ɗaya da motan kiristoci ta wucewa aka ce za a yanka su? Sai ce mu muna mu ba mu son zaman lafiya. Mu muna son zaman lafiya. Ba wanda ya fi son zaman lafiya a Najeriya sama da musulmi wallahi. Amma mu je zuwa daɗin abin, in fitina ta zo ba mu kaɗai za ta shafa ba. In aka ce wadda me ya hana uwar wani bacci, shi ma ba zai bacci ba. To shikenan, mu je zuwa. In an zo kaskancin ba mu kaɗai ba ne wallahi, ku ma za ku shiga kaskancin. Ita ƙasar kanta ba za ku samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a kanta ba. Amma musulunci yana nan har abada ne. Shi musulunci har abada ne. To amma mu koma zuwa kan Qur'ani da hadisi, mu koma kan addinin mu musulmi, wallahi za mu dawo cikin daraja da izza. Malace wa hayya bina falinaqish hadha al-ibara. Malace ku zo mu je mu yi munakashan wannan ibara da take. Alaysa qad amarakum bit-tauhid, qad amarakum bit-tauhid fa ashraktum? Shin Allah bai ce mu bauta masa shi kadai ba, amma muka hada shi da wani? Wani zai zo faɗuwa ya ce Shehu Ahmadu Tijjani, ya ce Shehu Ibrahim Inyas, ya ce Shehu Usman Dan Fodiyo, ya ce manzon Allah. Ba shirka ba? Shirka ne. Ka zo faɗuwa ka ce Muhammadur Rasulullah, wallahi shirka ne, shirka ne. Shi Muhammadur Rasulullah din ya ce in ka zo faɗuwa ka ce subhanallah. Shi ya ce ka nemi taimako zuwa ga Ubangiji. Shi ma bawa ne, ba Allah ba ne, bawa ne shi. Saboda haka ma gashi ya mutu, ya bar duniya, an tona rami an busune shi. Inda ba bawa ba ne, inda shi Allah ne, da ya tabbata har abada. Shi bawa ne cikin bayin Ubangiji. Mafi girman daraja ka ce masa bawan Allah kuma annabin Allah. Dan Allah ya ce me? Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba lan yaj'al lahu iwaja. Subhanallazi asra bi abdihi. To haka tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, haka ya ce. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Duka Allah ya kira shi bawa. Akwai matsayin da yafi wannan? Babu. To ku duba, Allah ya ce mu bauta masa shi kadai, muka hada shi da wani, dole mu fada kaskanci. Alaysa qad amarakum bi ittihadi fatafarraqu? Shin ba Allah ya ce mu hada kai ba, sai muka rarrabu? In muka hada kai za mu rame. Allah ya buga misali cikin Qur'ani, cikin suratu Ali Imran. Allah ya ce wala takunu kal ladina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Kar ku zama cikin wanda suka rarrabu, suka caccanja bayan bayani na gaskiya da komai na shari'a ya zo muku. Kai duk cikin Qur'ani babu inda Allah ya buga misali ya ce kuma mun yi koyi da irin wannan za mu tsira. Shine Yahudu da Nasara suna haɗa kai wajen yakan addini da komai. Allah ya ce me? Da mun zama irin wa'annan haɗuwan kai da mun tsira. Lakana khairan lakum. Shine me? Haɗuwan kai da dunkulewa waje ɗaya, da mun tsira. Malai ce alaysa qad amarakum bit-ta'awuni alal birri wat taqwa fatakhazaltu? Ba Allah ya ce mu dinga umarni da kyakkyawa, mu dinga hani da mummuna ba, sai muka saba? Zaka ga yara da ka wuce, yara suna wasa a wajen da ka san zai cutar da su, sai ka wuce, wai ba ayanka ba ne, sai ka wuce, ba za ka hana su ba. Ko yaya ne ka hana su, ko ba su hannu ba dai, kai dai ka sauke abin da yake kanka, umarnin da yake kanka. Yaro na wani abin da bai dace ba a unguwa, ku zannar da shi, ku masa nasiha. In ya gagara sai ku ɗauki mataki. Saboda in kuka bari yau da gobe, wallahi ɗan ƴaƴanku za su koya. Ko anguwa misali wani ya zo baƙunta wadda ba musulmi ba kuma ko kuma musulmi ne ba ɗan nan ba, sai ya zo yana sa kayan da bai dace ba, ku zannar da shi, ku ce masa mu al'adarmu ya hana, ba mu son irin wannan kayan, saboda in kana yau da gobe ƴaƴanmu za su gani, za su koya.
Wasu sun zo ne sun zanna unguwa ba musulmai ba, sai ta fito da ɗan ƙanƙanin wandonta, ta sa kayan da ta ga dama, kayan mace, sai ta fito tana yawo. Yau da gobe 'ya'yanku suna gani, shikenan sai su koya su ma. Saboda haka ku ce, to wannan kayan kar ta sake sawa ana unguwa. Saboda me? Nan mu da ki ɓata mana lissafin abin da muke kai. In ba za ki yi irin yin da muke yi ba, kar ki sake fitowa, za mu kore ki bar unguwar. In haya aka bata, kusa mai gidan ya kore ta, kai ta ƙara shari'a commission a sallame ta. In ma gidan siya suka yi, kuna da dama ku sa su sai da gidan dole, saboda kana ɓata muku lissafin abin da kuke ciki. Ku abun su in ka je wajen su ka isa kai abin da suke yi, to ka gani. To duk wannan yana da buƙatuwa al'ummar mu su dawo cikin hayyacinsu, su gane cewa mu tsaya mu haɗu wajen me umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, za mu tsira. Alaysa qad amarakum bitahabbu fata'ahadattum? Shin ba Allah ya ce mu so junanmu ba, sai muka zo muna gaba? Tare kuke, wani ubansu ɗaya, uwa daban-daban, amma suna gaba, inda ɗaya zai samu ɗaya dama zai kashe ɗaya akan abin duniya, wani kuma akan ba abin da bai kai ya kawo ba. Alaysa qad amarakum bi an tu'minu billahi wa tukaffiru bit tagut fa amantum bit tagut wa kafartum bima bihi illa ma sha Allah. Shin ba Allah ya ce me mu yi imani da Allah da manzansa, mu kafirce ma duk wani abin da ake bautawa wanda ba Allah ba? Sai muka zo muka ce mun yi imani da tagutun, kuma muka kafirce ma abin da Allah yake yi. Sai ka ga musulmi ne, dan uwanka musulmi, yana ganin cewa in ana maganar shari'a musulunci ma zai ce a Allah shi Allah bai da kuɗi ne, talauci ne ke damunsa. To kaga wannan fitina ce, faɗa ne da addini. Wallahi yau ɗaya in aka yi abin da yake na shari'a musulunci, wallahi hatta kiristoci sai sun fi mu jin daɗi a Najeriya saboda su. Su akwai dokokin da zai aiki a kansu ne kullum. Kirista dan yayi zina sai a ce za a masa bulala 80 ko 100. Shi yana da halal ne da haram? Shi bai da halal da haram. Shi fa komi nasa bai da halal da haram, bai da shi. Kuma musulunci ya yarda in yana ƙasar daular musulunci ba za a bari wani ya cutar da shi ba, musulmi walau ba musulmi ba, ba wanda isa ya cutar da shi. Za a kare masa dukiyarsa, za a kare masa mutuncin shi da rayuwarsa. Musulunci zai sa wannan. Malai ce alaysa qad amarakum bitahakkum kitabullahi wa sunnati rasuli wa rajatum ila hukmi inda tanazul fa a'radtum alayhi anhu. Allah ya ce in mun yi saɓani mu koma ina? Farduhu ila Allah wa rasuli. Sai muka ce a mun yi saɓani mu koma zuwa shehu ne. Gashi nan fa yanzu dan Allah akwai maganar da za a yi saɓani tsakanin maganar manzo Allah da maganar wani? Duk duniya akwai wani wanda ya isa a ce za a yi saɓani tsakanin maganarsa da maganar manzo Allah? Bana tana wani tukari dan damfara ka zo har kana ganin wai kai za ka yi saɓani salatin manzon Allah da salatinsa, wai kana ganin ciwon kai za ka ma ce salatinsa ya fi cika akan salatin manzon Allah. Wato manzon Allah bai iya magana ba, bai iya magana cikakkiya ba, cikakken iya larabci da yayi da komi, bai iya kawo magana dunkulalliya cikakkiya ba, sai wani ne tukari zai kawo wani magana da ke cikakkiya ta fi na manzon Allah. Wannan ba kaskantar da musulunci ba ne da manzon Allah ba, saboda iskanci da rainin wayo. In an yi magana ya ce a ai shi nasa tafi cika, saboda wai an fi cika salati a cikinsa. Allah ya sauwaka. Malai ce wa hakam alqanunu a ada'illahi wa rasuli, kuma ku hukunci tsakanin me qanun na abokan gaban Allah da manzansa. Wa rajatum ilayhi inda tanazul illa qalilan minkum, kuka koma zuwa ga saɓani can kun sai yan kadan. Yanzu an yi saɓani an kai kawo sai ce to a constitution akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, sakin layi na kaza da kaza. Sai a ce to yanzu za a canja dokan saboda haƙoƙin mata da haƙoƙin yara da haƙoƙin musulunci duk yayi bayani akan wannan ya wuce. Amma hukunci kaza da hukunci kaza da hukunci kaza da Allah ya sauƙaƙa mana. Malai ce alaysa qad amarakum bi hijabin nisa fa akhrajtum badir as-suqi wa anaqihim. Allah ya ce ai umarni wa mata su sa hijabi, su fito da me da lullubi da komi. Sai ku ce a hurriya ce, hurriya ne da me da yanci, mace ta fita inda ta ga dama. Yanzu wani yancin ma da ka samu, sai yarinya ta gama ado ta sa kayan da ta ga dama, jikinta a fili, Sai ta ɗauko gyalen, sai ta ɗora a kafaɗanta ɗaya, sai ta fita ta tafi. Ta fita a gidansu, ta je inda ta ga dama. Kuma bayan Allah ya ce me? Ya ayyuhan nabi, ya nisa annabi, manzala da Allah da ya magana kan ƴaƴan matan manzala da sauransu, Allah ya ce kuma me? Kai manzon Allah, ya ayyuhan nabi, fa me ka umarci ƴaƴanka da matanka da matan mu'minai su sa me? Yudnina alaihinna min jalabibihinna, su sa hijabi su fita. Daga ce a tana da hurriya, ta fita inda ta ga dama, ta ga dama ta sa fan ta fita da shi, ta ga dama ta sa abin da ta ga dama ta fita da shi, babu ruwansu. Ba mun yi wannan ba? Mata suna cin kasuwa tun a lokacin manzo Allah, amma yaya kasuwa suke? Suna yi kowa inda suke, maza daban, maza wajen mata daban. Umar ya sa mace ta zama mai kula da kasuwa, wata tsohuwa, ita take zagayawa. Duk wanda ta samu mudunsa baya cika, bai cika mudu ba, sai ta rufe shagon, a kore shi kasuwa, ya koma ya je ya yi karatu, ya koyo karatu tukunne ya zo ya iya mudu abu da sauransu. Saboda kar me? Kar a ci haramun a kasuwa. In an ci haramun din zai jawo naƙasu, zai jawo ƙasƙanci ma jiha da ƙasa. Muna yin wannan? Ka je kasuwa ka ga inda ake awu da mudu. Za ga awun wannan mudunsa Bauchi State ne, wannan ba Nigeria ne, wannan kuma za ka gan shi fari ne ma babu nan ba a jikinsa. To mudun da ya fi kowanne kyau shine mudun Bauchi Local Government, shine fi kowanne cika, shine gwangwami 8. To amma ba su amfani da shi, hatta gwangwamin rabin mudun sai a yanke shi, sai zama me? Ba zai cika yadda ya kamata ba. Shi dai dole sai ya yi kuɗi, kuma kuɗin ba zai samu, sai Allah ya ga dama. Awun ma sai ya yi awun da ya ga dama, ko ya sa yatsa a ciki, ko kuma ya yi shi a karkace yadda ba zai tsayu inda ya kamata ya cika ba. Kana ganin wannan ka toyi, kana da ranar da ka sake saduwa da shi? Wani ya siya sau ɗaya har abada ba zai sake siya wajen ka ba. To in ka je kiyama, sallolinka da azuminka nan za a ɗiba a bashi, a cika masa. To shin wannan duka muna yi? Kaga ba ma yi. نشر الشريعة فاشتركوا في مجالسكم ومخالفاتكم بل وقع في جميع مبادئات الأعمال. Kai hatta yaɗa shari'ar musuluncin da komai ma ba a yi yanzu. In kai magana kan shari'a ma ce a wannan dan Boko Haram ne. Ka ce yanzu kawai ana buƙata a yi shari'ar musulunci, in kai maganan wannan za ce wani ko ana tuhumar sa shi dan Boko Haram ne ko kuma dan tsananin addini ne shi. Sai a faɗi wannan magana. Abin da za a faɗa ma kenan kawai, a jefe ka da wannan kalmar. Kuma bayan musulunci bai yadda kai faɗa da shari'ar musulunci ba, kai musulmi. Dimokuraɗiyya ba wani musulmi nagari da zai ce ma tafi shari'ar musulunci, babu shi. Saboda haka dan mun yarda muna ƙarƙashin dimokuraɗiyya bai sa mun kafirta ba, saboda ba mu ce tafi shari'ar musulunci ba. Saboda haka in mun zo aure sai a ce to me ake akan auren mu? Aure za a ce me? Eh, ni ne waliyin wani, ni ne waliyin wanci. Sai a yi magana mai sadaki kaza, eh, akan sharaɗi kaza. Haka muke yi. To ashe wannan ba shari'ar musulunci muka yi ba ne? To da in za a yi in demokuraɗiyya ne kawai in kaga tama ne ka ɗauka shi kenan. Kaga ba mu yarda demokuraɗiyya ba. Kuma in an samu saɓani ina muke koma? Akan koma wajen waliyin a ji a tattauna. Kuma in an zo rabon gado, shin demokuraɗiyya ake yi? Me ake yi? Da shari'a da musuluncin ake yi. To ashe muna nan akan shari'an har yanzu muna yi. Amma me muke dubawa? Cewa dan yanzu akwai yan sanda, akwai kaza kaza, wannan ba za ka ce dan ka yarda da wannan ka sai ka kafirta ba. Wanda ya faɗi wannan ma ya bata kansa lokaci. An ce a bi hannun dama in za a tafi a wahala, in za a dawo fa a bi hannun hagu, nan ma dai hannun daman za ka bi. Sai ka ce kai a'a ɗagutu ne, sai ka ce kai hagun da ka bi in za ka tafi, a dawowa dama da ka biyo. To duk abin da ya faru da kai, ka yi amfani da faɗin Allah wala tulqu bi adikum ila tahluka, ka yi amfani da wannan magana? Allah da ya ce wala taqtulu anfusakum, ka yi amfani da wannan dama? Ashe duk abin da zai zama ke zai kiyaye rayuwarka da komi, in baka sa in dai ko da in dai bai saba ma shari'ar musulunci ba, za ka ce ka saba, za ka ce ka kafirta ba. Saboda haka shari'ar musulunci har mu bar duniya muna faɗin ta ita yi. In an yi ta kuma za a samu zaman lafiya. Kuma ba wanda zai ce ba za mu yi, ba za mu faɗi ta ba, babu shi. Kuma muna yi a gidajenmu misali na auratayya da al'adunmu da komai da komai na rayuwarmu shi ne. Amma ba maganan ce a ɗebo wani abu daban a kwaɓa Wanda yake saba ba. Malai ce alaysa qad amarakum bi an tata'assu bin nabi wa tatabu fi amalikum wa akhlaqikum? Ba Allah ya ce mu yi koyi da manzon Allah ba, da ayyukansa da komi ba, sai muka saba. Bal fi ayadin wa ayadihim, kai hatta idi, ai manzon Allah an ce mu koyi da shi wajen idi da komi. Hatta sara fikum man yara at-ta'assi bihi wa zinatu bi zinatihi raja'an wa at-ta'assi bil kuffar. Wani ma yana ganin ado da ake na musulunci da komi, sai ga cewa shi wannan ba komi ba ne, a ya dinga koyi da abin da kiristoci suke da komi. Shine zai aski, ya aske gefen kansa haka, ya sa kaya, ya dan zame wandonsa, ana ganin wandon cikinsa, yana ganin ya burge, ya waye. Ya sa wando ya taka, duk ya saba wa Allah, bai dame shi ba. Baya ganin wannan komi ne. Wallahi wannan zai jefa ka wutar jahannam. Kuma in ka tashi gaban Allah da manzala yake cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, ya zaka yi da wannan? Kai koyi da wasu, manzala ce kana tare da su, ya zaka yi da irin wannan? Kaga duk wannan abu ne ne mun watsar da wannan. Yanzu biki in za a yi.
Assalamu alaikum. Hatta su arna ɗin ma, kamar a can ƙasan arna akwai wani kamfanin bus, lokacin da ake yayin saɓule wando ɗin nan.
Eh, ba su ɗaukar mutane.
Wallahi suka ce ba za su ɗauki.
Eh, abin da ya dace kenan, saboda ya saba ma addinin Kiristanci, ya saba ma addinin Musulunci duka.
A jarida ne.
Kuma misali in ka ɗauko abin da ya shafi constitution na ƙasar nan, ai majoritin ta wani waje tana amfani ne da alaƙa na Kiristanci, wani waje kuma tana amfani da gargajiyanci. Gargajiyanci ne wani waje gargajiyanci ne, wani waje kuma mai Kiristanci take goyon baya, amma ba ta da alaƙa da musulunci kwata-kwata. To duk wannan na gwada ma cewa akwai abin da ya kamata ka bi, shine addininka. Wattanazulu bi zina wattazayyunu bi zinatihim, kuma muna yin ado da irin adon da suke yi wajen biki da sauransu. Yanzu sati ɗaya da ya wuce, wallahi an gama bikin yaron da komi, an yi rawa, an yi komi, ba abin da ba yi ba. Ya zo ya tafiya, kamun je dawo ya mutu. To don Allah irin wannan ya zaka yi da irin wannan? Sati guda aka yi ana bikin, sati guda aka yi a hidiman bikin kawai zalla. Kuma a satin da aka gama hidiman bikin da komi, ya yi tafiya, ya je dawo ya mutu, ya asalin ya mutu. To ya zaka yi da wannan? Shin Allah ana gwada shi ne? Allah ba a gwada shi. Shi Ubangiji ba a gwada shi sai bari mu gwada yau ɗaya ne, a yau in na ɗan yi kaɗai, gobe ba nan sake yi ba. A'a, halawan nan zuwan ka ɗayan da za ka yi, a nan za ka mutu. Halawan nan ƙwaya ɗayan da za ka yi shine zai sa sanadiyan ayyukanka su lalace duka. Wani aikin alheri kuma ƙwaya ɗaya kake ganin za ka yi, sanadiyan wannan halashi ɗayan in kai kuma sai ka ce shine zai sa tsiranka. Wannan ɗayan duk ayyukan da kai sai ga mai Allah bai karɓa ba, sai wannan ɗayan in kai kuma sai Allah ya karɓa, sai ka tsira. Haka in fitina ce. Shi yasa manzo Allah ya ce Allah inna Allah ya garu wa ghayratullahi an ya'ti al-mu'mina ma harrama Allah. Allah na kishi ya ga bawansa mumuni yana da'a kullum, amma yau ya bari ya koma sabon Allah. Shi Ubangiji ba a gwada shi. So da rayuwarka baka san ayata ta kare ba. Shedan duk inda za ka yi kawo ka kare akan mummuna shine damuwarsa. Shine. Wa hadha huwa al-ghalib ala kaseerin min al-muslimin illa man rahima. Wala ce wannan shine da yawa abin da musulmai mu suke kai, sai dai wanda Ubangiji ya masa rahama. Akwai dan saura kaɗan za mu yi ƙarasa?
A'a, lokaci ya kuci. Sallah ne ya kamata wannan lokaci.
Eh, amma dan abin da ya rage gaskiya tunani na in muka bar shi kuma zai zama kwante ba matsala, za mu iya haƙura in ya so sai mu bari. To ba inda za ka ƙara minti 5 zai mu iya ƙarasa. Malai ce ya ummata Muhammadin, wallahi la in raja'tum ila rabbikum wa hakamtum kitaballahi wa sunnata nabiyikum raja'akum Allahu al-izzata wan nasr wat tamakkun alladhi mannahu aba'akum min qabli fa innahu qad wa'ada al-ghalib ulaika fa qala wa inna jundana lahum al-ghalibun. Malai ce ya ku al'umman manzon Allah, wallahi in kuka koma zuwa ga Ubangijinku, kuka koma kan Qur'ani da hadisi, kuka koma abin da Ubangiji yake, wallahi izzanku da nasararku da taimakonku wallahi duka zai dawo kamar inda iyayenku suke kai. A ƙasan nan da Ai muna da izza. Duk abin da ka sani aka gina a ƙasar nan, manya-manyan abubuwan da suke kawo ƙasar kuɗi, ‘yan arewa ne suka gina shi. Duka harkan man nan da kake gani, ‘yan arewa ne suka gina shi. Lagos ɗin duka gine-ginen da aka yi, ‘yan arewa ne suka gina ta. Abuja duka gine-ginen da aka yi na gidan gwamnati da komai, ‘yan arewa ne suka gina ta. Kuma da dukiyan arewa aka gina. To amma shin lokacin babu su da izza ne? Suna da izza. An yi lokacin da jihohi guda bakwai a yankin kudu duk musulmai ne gwamnoninsu. Duka musulmai ne, da Lagos da Ondo da yankin Yarbawa nan dai wajen jihohi guda bakwai, Oyo da Ogun da Osun, duka wayannan jihohin musulmai ne gwamnoninsu da shekara 20 da ya wuce. Amma yanzu dukansu wayannan waje ɗaya ne musulmi yake mataimakin gwamna. Shin wannan me ne? Me ya jawo mana wannan? Kaskanci. Me ya jawo mana? Babu ko ɗaya. Shine nake ma magana, mataimakin gwamna ƙwaya ɗaya ne kaɗai. Ai abin da na faɗa kenan. Mataimakin gwamna guda ɗaya ne. Amma duka da musulmai ne. To me ya jawo mana wannan kaskanci? Mu muka bar addinin mu, muka bar akan abin da muke kai, muka bar abin da muke kai na dare, sai muka koma kaskanci muka faɗa ciki. Allah ya ce kuma da sannu ai rundunar Allah shine zai sai galaba. Atarawna man jundin man yara ad-din raja'a wa innahu huwa alladhi aqara ahlahu min ala mu'aqqib al-hadarati hadisa. Kaga me wanda yake ya bar abin da yake kan izza da yake kai da komai shine ya faɗa ciki. Malaci alau tara aw tarawna min jundin man yabitu akifatan ala iqlabin musamma wa gairi, kamar me a ce wanda zai iya samun izza wanda yake ya bar addinin sa ya koma ado irin nasu da komai shine zai samu izza. A'a, a ofis ne masinja da sakatare da abubuwa duka ba musulmi ba ne. Abincin za a dafa za a kawo ma. A musulunci, musulunci fa yadda da shi manzo Allah ya bayani akai, wanda ya dafa abinci ya kawo ya dan fara ci tukuna sai a ci. Ka gane cewa fa hatta abin da 'yan sanda suke yi a wajen in ka kai abinci wajen su, wannan fa shine abin da musulunci ya ce ayi wallahi. In ka kai abinci a ce ka gauraya ka ci tukunna a gani, saboda kar ka zo ka kashe wanda yake aka kawo karansa. In ka kashe shi a wajensu ka ja musu aiki. In ma suna binciken wani abu to kaga yanzu ba za su samu ba. In kuma ya mutu a wajensu za a ce to su suka kashe shi, kuma ba su isa su bara'a su barranta da wannan abun ba. To kaga ya ce to ka gauraya ka ci abincin tukunna, sai a ce me, sai a bashi ya ci. To wannan abun wallahi musulunci ne zo da shi, wallahi musulunci ne zo da shi. Saboda haka in kana da sakatariya ko da take dafa ma abinci a gida da sauransu, kana dan zargi mana, in ta kawo ka ce ta dan yi cokali biyu ko uku, a gauraya tukunna sai ta yi cokali biyu ko uku sai ta tafi. Ko yaye ne namiji ne ya gauraya ya cokali biyu ko uku sai ta tafi. Saboda bara'atu zim. Kuma ba zargi ba ne, ba faɗa ba, a'a ka ce masa mu addinin mu ne ce ai haka. Shine kawai. In ba haka ba kuma nawa nawa mutanen mu aka yi amfani da irin wannan dama aka samu su abu suka ci suka mutu. Haka ne, ai mun gani ƙarara abin da ya kashe Abacha, wannan abin ne. To irin wannan daban-daban shugabanninmu da ake samu su irin wannan abubuwan su ci. Ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya masa wannan abu, ya sha da ƙyar. Allah bai yi zai mutum ba a wannan lokacin sai gaba. To me ya jawo irin wannan abubuwan ne? Saboda haka musulunci ne ya yarda in an kawo kana matsayin shugaban kama abinci sai ka gauraya ka ci. Eh, a gauraya, ko kuma ya ce a bismillah ka zanna mu ci da kai. Sai a ci da shi wanda ya kawo din. Tukunna a ci da shi tare. In ko meye ne ma dai ya faru da shi. In ya ce a'a ba zai ci ba, ya ce a'a to shikenan a maida abincin kuma kai ma ba za ka ci ba, kar ka yadda ka ci. Ni na gani da ido na nan wani bidiyo da na gani a lokacin da Atiku ya zo garin nan lokacin da suke campaign, har ya karɓi ruwa a hannun wani zai sha, har ya fara buɗewa security sai ya ƙwace. Security da ke tare da shi sai ya ƙwace ruwa, saboda ya san me ke tafiya. A matsayinsa me ya san abin da yake yi, in ya bar shi ya sha duk abin da ya faru bai sai su cire kansu a kai ba. In ya ci duk abin da ya samu bai sai su cire kansu a kai ba. Saboda haka ba zargi ba ne in an kawo a gauraya a ci a gaban ka.
Shine ba zargi ba ne. To duk wanda in muka dawo, wallahi za mu samu izza da kwanciyar hankali. Kaga me? Awwalan fihi sunnatu ta'limu bil fi'li. Kaga manzo Allah ya gwada cewa me? Aiki da ai koyarwa da aiki shine. Na biyu, ta'dilus sufufi, cika sahu yana daga cikin abin da zai kawo mana rashin saɓani da rashin gaba a cikin junanmu da fahimtan abu. Sai kaga a masallaci ana zanne, ana sallah, ana komi, amma wallahi ba a da kyakkyawan fahimta guda ɗaya. In an zo an zanna mitin, sai a sashi a cikin saɓani, wani na jin haushin wani, yana garkama ne kamar shi yake juya abin da ya ga dama a masallaci, kuma shi yake umarni. Saboda me? Wannan rashin daidaita sahun zai iya jawo rashin kalmar ku ta haɗu waje ɗaya. Saboda manzo Allah haka ya faɗa: la tasawwanna sufufu aw la yakalifanna Allahu baina wujuhakum aw la yakalifanna Allahu baina qulubikum. Kar me zukatan ku sai zama babu, ba za su zanna waje ɗaya ba. Fihi man wazifatul imam, kuma wannan liman ne yake da damar yi wannan. In ya wakilta wani kuma shikenan yayi. Fihi dalilun anna mukhalafata rasul sallama mujibun lil uquba. Saba wa manzon Allah yana jawo azaba, saboda Allah ya ce bi falyahdharu alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Na biyar shine me? Dalilun ala uqubati hadha az-zamb al-iktilaf al-ittihaj wal maqasid allati yashi'u fihi al-iktilaf al-kalima. Kaga me? An samu sabanin da yake jawowa, abin da ke jawowa al'umma su fada cikin fitina, in ya zama ba sa bin abin da ya dace, abin da manzon Allah ya zo da shi, ba su bi sahu, ba su kyautata ba, to dole su samu matsala a cikin abin da ya shafi na rayuwarsu, kuma ba za su tsira ba da cikin mai nutsuwa da sauransu. Haka ne za a samu wannan kalubalen da sauransu. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu gyara don mu tsira a nan duniya da lahira. Amma ba mu gyara ba, to muna da ƙalubale da sauransu. Malai kaga mafi girma na ƙarshe, mafi a'lamu su'ali amanna Allahu ala wilayati al-umur alladhi radiyu bid-dukul al-firqati al-ajnabiyya wal hidayiyya. Sannan me mafi girma akan wanda suke manya-manyan shugabanni, su ya kamata su kyautata wajen gyara al'umma su dawo da dai ne ya kamata. In su suka tsaya kan da dai, to al'umma za su samu sauƙi. Saboda haka a masallaci liman ya zama yana da ta cewa da kuma mutunta shi, shi ma kuma ya ƙoƙari ya riƙe abin da zai mutunta shi, zai kyautata abin da ya dace. Ya zama na da ilimin tamakkuni na haikan ilimin sallar da komi, ya zama yana da shi. Amma in bai da shi, kaga yana da ƙalubale shi ma. To ƙoƙari ya kiyaye wa'annan abubuwan da sauransu, sai ga an zanna lafiya. An Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka mana sauƙi a kansa. Muna roƙon Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Wanda suke neman mu da fitina na gida da waje, Allah ka fi mu sani, Allah ka mana maganin su. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. Professor yana da ɗan shi mara lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya sa kuma kafara ne. Allah ya sa a ci jarabawa a ciki. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.